Lagada, a burin ka dai mutum biyun nan su ne a gaban ka wanda kake so zaka bige?
Eh, wannan mutum biyun daga bakwai sai Bagon Alkawaji. Tunda a gabana ya bubbuge mutanenmu da yawa.
Allah barakatuh. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba a koda yaushe a kuke biyo mu kuma kuke jin mu da manya-manyan 'yan dambe da yara-yaran 'yan dambe da waɗanda ma ba ku san za ku ji mu da su ba, za ku ji mu da su a wannan lokaci. A wannan lokaci yanzu za ku ji ni da wato wani yaro ne dai dan wasanmu, wato entertainment dan wasa kenan, kamar mu ce wato Lagada. Amma kafin ce komai, za mu so mu ji sunansa da yadda aka haife shi kafin mu ɗora hira da mu ɗora. A Lagada, masu saurare za su zo su ji sunanka.
Assalamu alaikum. Ni dai farko sunana Ibrahim Musa.
Na'am.
Amma an haife ni ne ni kusan a Saudiya aka haife ni. Shekara wajen 12 ma ina Saudiya. To mama ta da ni nan 2008. Na dawo nan na yi makaranta primary na Tsugunne Special Primary School Fage, ne secondary na Tsugunne Special Secondary School. Sannan kuma na yi makarantu na Islamiyya da dama dai. Amma na kasance gaskiya a gidanmu dai ni dai takadari ne.
Eh, wato ba ka ji a gidan?
Eh.
To wato Musa Ibrahim, ya aka ka samu Lagada?
Eh, gaskiya akwai dai wani bawan Allah a area mu wanda yake irin kawo madara haka layin mu, wata madara Lahada da dadewa. To akwai wani abokina, shi kuma iya da tsamin baki. Bai iya cewa madara ba, bai iya cewa lahada ba, lakada ba, lahada ba. Sai dai ce Lagada. In ya zo zai sami ni, "Ibrahim, an baka lagada?" Sai in ce, "Ai ba lagada ake cewa, lahada ake cewa." To har ta kai ta kawo ma da shi in ya zo zai ce in bayi lagada. Har jama'a suka ci inga ce mun Lagada.
To daga wannan lokaci kai sai Lagada din sai ta riga ta bi ka.
Eh, daga wannan lokacin Lagada ya bi ni.
To Musa Ibrahim, mun ji ka ce a garin Saudiya aka haife ka, kuma gashi yanzu ga ka a Najeriya. To ya aka yi ka da Najeriya?
Eh, da aka yi na Najeriya ne, gaskiya kusan ɗabi'un can ne ba irin na nan ba ne ba. Ɗabi'un nan ya fi na can, duk abin da ya gyara iya a nan ko rabin na can bai kama ba. Saboda can mahaɗa ce ta ko'ina, kowa ya zo, kowa ya zo. Nan kuma da na zo, cikin ikon Allah ni dai bana shaye-shaye. Bana shan komai, amma ina yawan hayaniya a gida. Faɗa haka, amma bana yawan manya rashin kunya. Ta kai ta kawo ma 'yan layin mu lokacin da na dawo za a ɗauke ni a kai ni cikin gida in dinga ɗan ba da raha, ana dariya, ana fara'a. Ke ni mama na haka take. Ita ma haka take da barkwancinta da sauransu.
To Musa Lagada, gashi wasu da yawa suna so su tafi garin Saudiya su je su zauna. Amma ya aka kai haka bari aka da kai Najeriya a wannan yanayi? Ya kamata a ce ka koma Saudiya ka kai zaman ka.
A gaskiya inda a ce a yanzu ne fa aka zo aka ce za a dawo da ni. Wallahi duk wanda ya zo kama ni na sumar da shi.
A wato duk wanda ya zo kama ka zai da kai Najeriya?
Wallahi sai na sumar da shi.
Wanda ka zauna a Saudiya.
Ai na gaya ma koyaya ne gwanda in buge a ta jinyarsa daga can in gudu. Saboda ya zai da yanzu gaskiya ana ansar ketko sosai.
To Lagada, ya aka ka tsinci kanka a cikin harkar wasan dambe?
Gaskiya dai wasan dambe dai tun ana Queens nake zuwa nake leƙawa ta ƙasar langa-langa. Idan su horo sun zo zan bi bayan su in bi su ina kallo. Har ta kawo ma dai zan dinga shiga cikin su ina wasa da su dai haka. Amma bai san waye ni ba. Har abun ma ya fara bani sha'awa. In ana dambe ana abinci da ma ni ne. Dama ni ne, dama ni ne. Har ta kai ta kawo ma mamanmu tana turo min kuɗi daga Saudiya da kaya na dillale ina siyarwa da irin hijabi da jallabiya da sauransu. Da ni a gidan dambe ma ni kuɗi nake ba 'yan dambe. 2016 zan yi liƙi na in haɗa dambe su Bagon Sama'ila, lokacin ina wani Bagon Sama'ila. Su Bagon Ɗankana zan haɗa dambe in ba su kuɗi. Su Ɗan Ali in musu liƙi, su Autan Ali.
To Lagada, mu dawo maganar damben mota. An sa damben mota a jihar Kano, kuma ana ta tunanin Lagada zai ɗauki damben mota, sai aka ga Lagada yara ƙanana ma bin Lagada suke yana gudu.
Yawa na aji gudu gaske ne a filin dambe.
Gaske ne?
Gaske ne gudu a filin dambe. Saboda wani zai naushe ka a ciki, wani zai naushe ka. Ni dai kwanaki ma wani duka da aka mun. Wallahi da aka dake ni a gola ina.
Kuma a wannan damben mota, idan ban manta ba, mun ga cewa ka zo ka cika baki, dan ma na ga da Bagon Alkawoji an ɗauko shi ran nan, kai ma ka zo ka tsaya kana cewa a ɗauko shi za ku zo ku dambe. Me yana kan dambe da Bagon Alkawoji?
Bagon Alkawoji, in ka duba yanayinsa Ai kafin ya tafi gida, kafin ya bar Kano ya je ya dawo, ai gara ne buge shi ake yi. Ko ranar farko da ya kawo gari jini ce gara ne. Ina kama shi na gaya ma ana takewa, kawai jina ya ciki bakina. Ni da kawai jina ana cewa ku ɗaga shi, ku ɗaga shi, an buge ni.
Wato ka ce ma ya taɓa buge ka kenan.
Eh, mun gidan da shi sau ɗaya mana ya buge ni. Kawai ni jina ana cewa ku ɗaga shi, ku ɗaga shi.
Amma ba Lagada, gaskiya bai kamata ka bar fansan nan ba, ya kamata duk yanda za ka ɗauki fansan nan.
Zan ɗau fansan nan mana, amma sai na shirya ai, saboda wannan mutanen ka biya musu ma wallahi wahala ake ci.
To Lagada, akwai kuma misali kamar a ce iyayen gidan ko wayanda suke baya yan kallo, za mu ji suna cewa wani zubin a wane kar ka tsaya ka shiga gurin nan, kuma idan kana dan ba za ka ji ana anan ne, anan ne ka bige mutum, wai me anan me anan ɗin nan take nufi ne?
Wai su ai suna kan benci, za ga mutum ya sai nama ya sai ruwa ya hau sama, amma ya dinga ce maka anan ne, kuma nan din bai san wani bala'i ne a wajen ba.
A'a, wato shi da yake baya yake ce ma anan ne, bai san bala'in da yake ciki ba.
A ba ai inda ka shiga wannan farin layin, to da kai da kan benci ba ɗaya bane ba, za ta iya kai aljani ma kake gani, shi kuma yana ganin nama a gabansa da ruwa. To kaga abu ya zama ɗaya ba.
To baka tunanin da yake ce ma anan ne, kai ba za ka ga anan din ba?
A kana biye mai sai an sumar da kai ai. Wallahi inda ka biyo yan kallo ma ya sumar da kai. Wani ma dariya zai dinga hayyatin tsira baya.
Eh, saboda mugunta.
Idan ba zan manta ba, ranar damban farko da na ɗauko zan yi, na cika hannuna da guraye da wasu sababbin layoyi. Na kawo gari, sai abokin wanda zamu yi da shi shagon batalo yake ce mai kai Lagada fa yayo shiri, ya gani da sabon guru, bai san ƙarya ce ba. A hidan fara ta aka yi wannan gurayen.
Wato waye da barka?
Wani malami ne fara a layin mu. Ya zai ce mun zasi, wallahi ya ce mun zasi, muna takewa wallahi same ni a bakin gindin kunne na. Na rantse Allah kamar an buga mun dutse haka na ji.
Wato kai a tunaninka layoyin da aka baka, wato idan kana zuwa kana bugawa faɗuwa za yi.
Eh, ni yanda ya gaya mun na tsaya layin ma da kan hijira kawo kanshi ya faɗi a gabana, ashe ƙarya yake yi. Rabon in ci duka ne. Ya mun wani duka mai kyau, ban san ma na fita ba.
Wato ka ce dai layar da aka baka a ranar da ka zo ma baka ji da daɗi ba.
Ai ba mata man aikin komai ba. Dan nan fara ne mutumin nan.
Ko dai bai baka yi yanda ya ce ka yi ba ne.
Alƙur'an na yi abin da ya ce ne, har cewa in dare in je kusuro kwana in yi wanka, na yi wanka na tsirara na dawo. Amma ƙarshe da gudu na fita.
A damban?
Eh, ba kyau ba daɗi.
Eh, kuma to da ka bayan ka fita da gudu ka sha da ƙyar, da ka koma me ka ce masa?
Da na koma ce mai ne malam layin nan ba ta yau fa. A sake min wata. Shine ce min yana je makabarta, na ce a ni ban je makabarta ba. Sai ya ce yau mai ciyawa makabarta, na iba na je na kai mai. Nan ma a hankali a hankali na gano ma ƙarya ne. Ba wani aiki Saboda na gwada bai ba.
da aka yi haka gano ƙarya ne.
Na riki yaron su uku na ga bai faɗi ba.
To Lagada, baka san cewa akwai maganin da ake bayarwa ba wani maganin ma idan an bayawa dan dambe ana cewa sai ya fara zuwa an fasa masa baki, wannan jinin ya fito, sannan ya shafa jinin a hannunsa, sannan jinin sannan ya fara amfani da wannan maganin sannan zai fara aiki. Baka ganin ana yin haka?
Ana yi mana, barka to a garin jini ya fito a gotan ma da haɓa.
Eh, a to amma dai ko da an gotan ma da haɓa ai abu ya riga ya fito kuma zaka fara aiki, magani zai fara aiki.
A'a, ne fa inda irin wannan magunguna ne ba zan yi su ba. Kawai in je in tura baki na a daka jini ya fito. A'a, ba zan ba, gwadan tafi da wano in yi da ko wallahi.
Eh, to ga kana ganin fa mota ake ci da babur har da gida ma in ta kama a dan ba za ka ci, amma ka ce gwanda ka je ka yi da ko Lagada.
To musu ba Kano an ka duba kuma kafin a ci mota ba sai an ci wahala ba. Yanzu ka duba nan man da aka yi ta jiya. Ramadan ni na tafi da shi gida, wallahi Allah ne kaɗai san halin da yake ciki.
A kana nufin bayan an gama damban ya ji jikinsa ya ba da?
Bayan an gama damban gaskiya ba laifi, yaron ya sha wahala. Tunda ya yi iyayensa.
Bai taɓa yin ƙoƙarin da ya a wannan karan.
Tunda yake dama bai taɓa ƙoƙarin da ya irin na jiya ba. Shi ma manin kuma ya sani shi ma.
Shi ma manin ya ji jiki.
Ya ji jiki sosai. Dan da shi muka tafi gida yaron, masha Allah, na kai shi gida dai ya tafi gida, na je na tima na tafi gidanmu. Da ke tsakaninmu da su ba nisa. Sannan ni kuma gaskiya dama ina ƙauna yaron tun da. Da shi muke yawo Kaduna, ina ne mu dan je mu dawo. To in mutum ya wuce ne ko bin na gaban Allah, ni duk wanda ya wuce arewa ko gurma da ko kudu ko waye, gaskiya ni kowa nawa ne.
To yanzu Lagada sai aka ce ranar sati da za a dawo sai a Ramadan sai ce Lagada na ban ma wannan final din zaka zo ku yi da mani a za a
Ito kowa da abin da ya iya. Zan ce mai na yadda.
To.
Amma ana fara ba tunin farko in na ba zan iya ba, da kai na wallahi zan taba kasa.
A saboda me to kai mota fa an ce mota ta kai miliyan 2 da kusan 300,000.
To ai dan nan ba kowa da irin tashensa. Ba miliyan.
To kai wanne ne tashenka?
Ni tashe na fa na sha wahala ma zan iya baka waje kawai daga je kasara ni. Ko duka na wani ka cinye zan yi tafa kai babu ruwana ni.
Wato kai tashenka idan ka ji wahala ba za ka tsaya ba.
A ba yanzu kai wanda ga na yi dambe.
Ai daga gana rabin daga gana idan ba ai ka daɗe.
To me yasa ba ka yi?
Saboda ina ba jama'a dariya in ƙara gaba. Ya ishe ni wannan ma ni kaɗai kawai.
Kai kawai ya ishe ka, kai ba za ka shigo a dake ka? An ce fa jarumta sai a cikin fili aka santa.
Ba wani a fili, a filin su kuwa ma ana jarumta. Ko a filin bal, ni na ƙwarewa ma alama can a bal.
Wato da alama da lagada ina ganin barin dan manna za ka yi bar za ka koma.
Dama dan ba a tasha ba na tsince ta. Kuma a tasha zan batta. Kuma dan ba daina zan ba. Amma ne ban dinga yin dan ba akai akai ba. Saboda ciwuka ake ji.
To kai tsoron sumawa kake kome?
To kawai mutum ya zo ya miƙa kansa ya ta duka a sumar da shi. A ni gaskiya ba da ni ba, amma ina nan dai to ina dan wannan idan ba.
To Lagada, yanzu kana dambe. Tun da kake dambe, wanda kisa ne wanda aka taɓa ma ta yi ma da hankali ya sa ka tsoron yin dambe?
Gaskiya kisan da bago ya muci jiyan bakwai ya mun ne. Shi kaɗai wanda na tuntsura ƙafafuwa na gansa a sama. Dan da na ga abin a bidiyo ma cewa ne ba ni ba ne ba.
Ta kai waye?
Cewa ni nake wallahi wani ne ma ya faɗi, ashe ni ne. To muna fara da na ji wani turare yana tashi a cikin yaron. Dama na san yaron mugu ne. Yana dukan ciki. Shi kuma yau dan Wudil yake ce mai cikin cikin cikin. Shi kuma dan Wudil ya san ina bai 200 ko 300. Da na dala da na ji iya cewa cikin cikin, tun daga lokacin mu ƙara bai ko fice.
Wato coach ɗinsa kenan shi ne yake ce masa cikin a tambaye ka ko?
Eh,
Wai mai ma'ana a tambayi mutum?
Wai a daki mutum a golaye shine wai a tambaye mutum.
Wato shine wato magana da suke ga.
Wai a tambayan yana ke tunani za a tambaya, to kuma zan tsaya ba tana tambaye ni. Ba zan tsaya ba.
To yanzu misali bakwai ya taba bige ka. To ya za ka yi da fansarka ta gurin bakwai?
Zan yi fansa wallahi. Bakwai ko ya shigo garin Kano yana tuɓe na idan ba da shi. Ya buge ni sau ɗaya, mun yi damba biyar da shi. Kuma ko ya shigo garin Kano sai na tuɓe na idan ba da shi.
To fansarka ta gurin Bagon Alkawo ba?
Fansa ta wurin Bagon Alkawaji shi ma ya kawo ta.
Eh, shi ma za ka ɗauka.
Eh, ana min wani aiki.
Dai da ka ce yanzu ka to au ka koma gurin wani malamin kenan.
Eh, na koma na canza malami na. Malami na yana Niger, amma in ya dawo da abin da ake ciki dai ko bagon waye yana sumar da yi wallahi.
Wato yanzu ba ma Bagon Alkawaji ba ko ma bagon
Bagon waye a kawo yana sumar da shi.
An laga da kafa mu zo mu ga a fili ana tarya da kai, kana kaucewa, kana gudu, kana gudu.
A to dama ai ba a gaban ka na fara gudu, ai dama na saba gudu ne. Ni ba dan amutu ba ne ni. Ni ana damba da ni ma naushi mai kyau aka ban guduwa nake yi.
Kai baka yi da naushi mai kyau.
A ha ba wani naushi, ai gwanda ka naushin awan bai. Ya fi mu yan jallabiya ka naushe ni.
To masu kallon dai, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, kuna ji mu da Musa Ibrahim Lagada a wannan lokaci, kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe in Allah ya so ya da. A koda yaushe za mu dinga kawo muku hirarraki da yawa da kawa. Lagada, na ganka da wata leda a hannu, ko in ce menene wannan leda a hannunka ne?
Gaskiya dai ni wannan leda sabon kaya ne na je na siyo. To ni gaskiya na riga na saba da sa mai kyau. Ko da kuɗi na kenan nan iya zuwa in siyo kaya mai kyau in sa.
To Na ga kamar rigar bal, Lagada.
Riga ce ta sport. Saboda ina son harkar sport kuma ina dan sai da su.
Ka ce yau akwai damba kenan.
Yau ba zan zo ma gidan ba ni.
A saboda me to?
Saboda fushin jiya, aiki nake wa gidan ai. Ina Ramadan wasu ayyuka.
To yanzu dai Lagada, idan ka tashi fitowa muna so ka yi wa masu kallo, masu saurare albishirwa za ka fara danka idan ka karɓo asirin ka a gurin malamin.
Ni yanzu ina an so asiri na, in malami na ya dawo bakwai ne kawai a gabana ni.
Bakwai fa?
Eh, bakwai.
To Bagon Alkawajin fa?
Bagon Alkawari to ga shi ma yana ci uban shi wallahi.
Bagon shi ma ba ya kyala a Bagon Alkawaji ba.
Ba hutu ai.
Ba hutu.
Ba hutu, so nake samu jari akan
To kai Lagada, a jari kake so ka samu nan sana'a kenan?
Eh, saboda ga ina an sana'a ta.
To in haka ne, wace sana'a kake yi, Lagada?
Ni ina harkar jesi haka ko takalman bal. Ana dan ban kuɗi in siyo in kawo in samu 500 ko 1000. Sannan jallabiya ce ina zuwa in ɗauko a wajen wani bawan Allah ya bani kuma in kai mai kuɗin sa.
To Lagada, na ga cewa kana zuwa ka samu yar 500, 1000 dan ba fa in kai kisa yanzu kamar a ce Bagon Alkawaji inda yake tashi, idan a yau yau ka ɗauke mana Bagon Alkawaji, na san wata yar 50,000 za ka same ta a lokaci ɗaya. Me zai hana ba za ka mai da hankali akan ka bige Bagon Alkawaji ba da wuri wuri ka samu wannan?
Zan mai da hankali akan sama, tunda ni dama ni gidan damban nan darajar ina cin albarkacin ciyaman ɗan Liti. Yasa an taya gidan dambe ni ba an sa kuɗin abinci nake yi ba. Ana tashi zan tafi gida. Don ni gashi nan ban taɓa zuwa na ci abin kuɗin abinci ba. Amma a cikin ikon Allah yan kallo wanda nake burge su mai 200, mai 100, kuma ba zan roƙi mutum ba, haka ga mutum ya ɗauko ya bani. Cikin ikon Allah, saboda ina ɗan sa mutane nishaɗi.
To yanzu Lagada, a burin ka dai mutum biyun nan su ne a gaban ka wanda kake so za ka bige?
Eh, wannan mutum biyun daga bakwai sai Bagon Alkawaji. Tunda a gaba na ya bubbuge mutanenmu da yawa. Ko ɗan damben muka kira.
A cikin abokanan ka misali, ko in ce a cikin 'yan damben ku, wanda kisa ne wanda Bagon Alkawaji yayi ya bata ma rai?
Gaskiya wannan kisan da wannan satin na Bagon 'yan sanda shine ya ɓata min rai. Saboda ya rena yaron ne ma, shi yasa yaron ya samu damar dukansa. Akwai 'yan damben mu da suke rena ɗan dambe. Kar ka ga yaro ƙarami a filin wasa ka rena shi. Nan zai zo ya ba kunya.
To tsaya Ka tuno min da wata magana, ka ce ka a raina dan wasa, amma mun ga kai da wani yaro dan kankani, dan ƙaramin bakude daga ɓangaren kudu, wanda muka ga cewa kana cewa duka ɗaya ma za ka masa, amma daga ƙarshe ya muka ga wasan ya?
Billahi la ilaha illa huwa, ba yaro ba ne ba.
Kamar ya ba yaro ba ne?
Ka ji wuyan shi kuwa?
Eh.
Wuyan shi tauri wallahi.
A da kai ka riƙe wuyansa?
Na da wuyan shege tauri wallahi, kamar ice wuyansa.
Eh.
Wallahi ba yaro.
Amma muna tunanin wannan dan lagada kana takawa zaka bige shi ka tsallaka ka wuce, sai muka ga wai dan mitsitsin yaro yana sa lagada gudu a
Kuma haka nake tunani kamar zan buge shi, amma da ya same ni a wuya, wallahi hamma ma in ne zafi nake ji.
Eh.
Hamma in ne wallahi zafi nake ji.
Saboda dukan da ya ma.
Saboda dukan da ya min a wuya.
Eh.
Da ƙyar na je gida wallahi.
To yanzu ya za ka ƙara kama yaron kenan?
Zai ci uban shi, ai an ce mun ko yana Katsina zan bi shi har Katsina.
Haka Katsina za ka bi shi.
Za ka ji labari.
Ka yadda da yaro ne ke?
Na yadda da ya, wallahi ba yaro ba ne.
Ba yaro ba ne.
Eh, hannun shi akwai kwari yaron.
Wato ƙuru ne kenan.
Ƙuru ne. Duka uku ne mai faɗi.
Lagada, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
Eh, abin da ce masoyana, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga kowa akan harkar da yake yi. Yawa ni a haka nake. Ni masoyana da wanda suke jin daɗi da wanda suke nishaɗi, ni na san kudu gurma da kowa nawa ne. Kuma ajan da aka mun na wancan karan ma na ji daɗi. Kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, saboda na ɗan yi wa babana abubuwa da yawa. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ya tsare, Allah ya ɗaga jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya taimaki jama'ar jihar Kano da 'yan kallo. Allah ya saka alkhairi.
To lagada, mun gode. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, ni ne naku Musbahu Kano. A koda yaushe, kamar yadda kuke ji, muna binciko muku yara yaran 'yan dambe da manya manyan 'yan dambe. A koda yaushe muna ƙara gaya muku, duk wanda za mu interview da shi, idan a face to face da shi za mu yi, muna karɓar ₦10,000. Idan kuma ta waya za mu interview da kai, muna karɓar ₦5,000. A koda yaushe za ku iya kiran mu a waya kamar haka: 081 45 39 6333. Akwai da lambobin ma muna sasa a gaban YouTube a koda yaushe wanda kuke kallo suna wucewa in Allah su da. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu, mun gode, Allah saka da alkhairi.